Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin sabon labarinmu mai taken Naiha na wannan shahararriyar marubuciyar, wato Finki Dalin. Ku ci gaba da kasancewa da mu, sannan kar ku manta da danna mana subscribe. Kada ku manta da like, comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naiha, babi na farko. Naiha, ki fito ga Kandanan ta zo ku tafi rafi. Wata dattijuwa ta faɗa da ke zaune tsakar gida. Tana gyaran garin tuwo. Nan na ƙarewa gidan kallo. Ginin laka ne mai ɗauke da madaidaiciyar tsakar gida. Sai bedroom guda biyu da ban ɗaki, babu kicin. Wacce aka kira da Naiha ce ta fito. Ɗaki sai faman ɓata fuska take. Kamar wacce aka yi wa dole ta buɗe baki ta ce, "Umma, gani." Ummar ta ce, "Ai sai ki tafi ke kaɗai. Saboda Kande ta yi tafiyarta. Babar ta jiranta take." Naiha kuwa tulu ta ɗauka ta fita. Umma ta ce, "A dawo lafiya." Can ƙasan maƙoshi ta amsa. Kai tsaye hanyar rafi ta nufa. Ado ne ya hango ta da sauri ya bi bayanta. Yana kiran Naihatu, "'Yan mata na. Rafi za a je ne haka?" Jiyowa ta yi kana ta ce, "Gidan Malam Umar zan je dai." Ado ya ce, "Wallahi yarinyar nan baki da mutunci. Daga tambaya sai ki zage ni?" "Eh, an zage ka. Ko za ka rama ni? Banza mai kama da hanyar barin gari." Naiha ta faɗa tana ci gaba da tafiya. Ado ya ce, "Yi haƙuri Shalele. Mu je na raka ki, kawo tulun." Ta ce, "Ka ga Ado, ba na so, je ka kawai." Kallon ta ya kamar zai yi kuka ya ce, "Haba my love. Ki yi haƙuri idan na ɓata miki rai." Kallon sama da ƙasa ta yi mai kana ta ce, "Na ji, zan bari ka raka ni amma da sharaɗi. Idan mun dawo za mu biya gonan mai gari ka tsinko min mangwaro." Shiru yayi sai jin muryar ta tana faɗin, "Ragon banza, babu abin da zaka iya sai cika baki." Jin abin da ya faɗa ya ce, "Ni Ado na Naiha jarumi ne. Ko sama da ƙasa za ta haɗi sai na tsinko miki mangwaro. Ko akan mai gari ne icen yake ba gona ba." Murmushi ta yi kana ta ce, "Ado na, Ado na. Mu je, in na jira na take." Haka suka kama hanya suna hira har suka ɗebo ruwa. Hanyar dawowa suka wuce gonan mai gari. Babu kowa a gurin. Ado ya shiga ya haye icen mangwaro. Sai jefo mata yake. Tana zuba cikin ruwan tulunta. Tana waigawa ta hango Sarkin Bulala. Ta ɗauke tulun ta ɓoye. Sai da ya wuce kana ta bar gurin da gudu. Ta bar Ado kan bishiya. Sarkin Bulala kuwa jin motsi kan bishiya ya dawo da baya don ganin menene. Ɗaga kansa ya daidai da Ado ya jefo mangwaro sai hancinsa. Wani ihu ya saka Ado sai da ya razana. Da sauri ya sauko kan bishiyar zai gudu. Sarkin Bulala ya riƙe sai ce, "Allah ya tona ma asiri. Ashe kai ne ke satan mangwaron mai gari?" Ado ya ce, "Wallahi ba ni ba ne. Saka ni aka yi." "Waye ya saka ka?" "Naiha ce jikar Umma." "To ashe ku ne ɓarayin dama. Dama yarinyar nan haushi take bani, yau za ku ci ubanku." Sai haƙuri Ado ke bashi, amma sam bai saurare shi ba. Suka kama hanyar fada. Suna isa Sarkin Bulala ya sanar da mai gari, aka ce a je gidan su Naiha a taho da ita. Haka sarkin fada ya tafi sai murna yake. Yau Naiha ta shigo hannu, zai huce haushin abin da ta yi masa. Abuja, Najeriya, unguwar 'yan majalisa. Wani katafaren gida ne da ya amsa sunansa gida, wato gidan Alhaji Abdullahi mai zinare kenan. Kaf layin unguwar babu gidan da ya kama kafar gidansa. Gate ɗin gidan kaɗai abin kallo ne, saboda da zallar zinare aka yi shi. Kai tsaye cikin gidan ta afka. A babban falon gidan na tsaya jin muryar mai gidan zaune. Yana zaune akan kujerar hutawa. Gefensa kuma matarsa ce Hajiya Hindatu. Sai yaronsa Muhammad Al-Mustapha wanda suke kira da Azan, sai ƙaninsa Muhammad Al-Amin. Alhaji Abdullahi ya ce, "Azan, ka dai ji abin da na faɗa. Ka shirya yanzu za mu tafi ƙauye, kwana 3 za mu yi. Kwana biyun nan mafarkin Rahama kawai nake yi, mu je mu duba ta." Hajiya Hindatu ta ce, "Ai ya wuce, mu tafi kawai. Wani shiri zai yi wallahi yana barin gidan nan. Wannan sakaran matarsa za ta hana mai dawowa." Azad ya ce, "Daddy, wallahi ba na son zuwa ƙauye, ku je kawai." Wani mari Hajiya Hindatu ta watsa mai ta ce, "Wallahi Azad, sai dai ka mutu amma sai mun tafi da kai. Yanzu ne baka son zuwa ƙauye? Da ina kake hutu idan ba wurin Rahama ba? Yanzu ne da kake ganin kanka wani babba, mace tana juya ma tunani, shine zaka ce ba za ka je ba?"
To ko gawarka ce sai mun je da ita, sakaran banza kawai. Dadi ya ce, ni ba na son abin da ya sauya Azad ba wallahi. Amma zan yi maganinsa. Hajiya ta ce da yafi. Alamin tashi mu je kar mu ɓata lokaci sosai. Suka fito harabar gidan suka bar Azad zaune a falo. Ya rasa abin da ke masa daɗi. Alamin ne ya dawo ya ɗauke akwatin kayansa ya fito ko kallon ɗan uwansa bai yi ba. Azad kuwa da ya ga babu sarki sai Allah. Dole ya fito suka shiga mota suka kama hanya. Alamin ke jan mota. Ƙauye kuwa sarkin fada ne ya isa ƙofar gidan su Neha yana kwaɗa sallama. Umma ta fito ganin sarkin fada ta yamutsa fuska ta ce lafiya? Ya ce ba lafiya. Ina mara mutuncin yarki? Ta fito fada mai gari yana neman ta. Umma ta ce ban haifi mara mutunci ba. Kar ka sake zagar min ya. Neha ce ta fito jin hayaniya ƙofar gidan. Ganin sarkin fada ta san an kama Ado kuma ya ce ita ta saka shi. Tamke fuska ta yi kana ta ce mai kuma wannan jakin yake a ƙofar gidanmu? Sarkin fada ya ce za ki yi bayani ɓarauniyar banza kawai masu satar mangwaro. Tas kake ji Neha ta wanke sarkin fada mari. Ta ce uwarka ce ta haife ni ɓarauniya ko ubanka? To ka je ka ce wa mai gari ba zan zo ba. Idan kai shege ne. Idan ya kai shege ya zo ya same ni gida. Neha ta faɗa tana komawa cikin gida. Ita ma Umma bayan Neha ta bi. Don wannan ba sabon abu ba ne a wurinta. Sarkin fada ko yana koma ya faɗa wa mai gari ƙarya da gaskiya. Ai kuwa ya tura sarkin bulala da wasu fadawa a ɗauko mai Neha. Ko sallama babu suka afka cikin gidan. Neha na zaune tana shan mangwaro. Umma na mata faɗa sai cewa ta yi ita fa Ado ne ya bata san bata shiga gonan mai gari ba. Sai ga sarkin bulala sun faɗo gidan. Umma ta ce ya haka ko sallama babu? Sarkin bulala ya ce baki ajiye ya mai mutunci ba ne shi yasa. Neha ta ce kutumar uba. Wallahi idan ka sake gaya Umma ta magana sai na fasa ma baki. Sarkin bulala ya ce kai ku ɗauko ta mu tafi. Umma ta ce babu inda za a je min da ya. Neha kuwa ta yi wuf ta ɗauke bakin wuta. Ta buga sarkin bulala a kai. Cikin azaba ya danƙo ta suka shiga kokawa. Da ƙyar suka samu ɗaukar ta. Duk ta hallaka su da ice. Kamar ba maza ba dole Umma ta saka hijabi ta bi bayan su. Abinka da ƙauye. Jama'ar unguwa duk sun fito. Ana kallon Neha wasu suka bi bayan su zuwa fada. Haka suka isa fadar mai gari. Sarkin fada ya shirya wasu manyan dorunoni na dukan Naiha. Suna isowa aka dire ta mai gari ya ce, "Yan sarkin fada wannan yarinya ka bari ta mare ka, amma an yi sakare amma." Sarkin fada ya ce, "Allah ya ja zamaninka. Wallahi wannan da kake gani kamar walƙiya haka take. Ba zato ba tsammani sai dai kaga ta aikata." Naiha kuwa nutsuwa ta yi tana kallon mai gari. Ta ce, "Ina mai ba da gaisuwa ta da girmamawa zuwa ga jarumi mai adalci, sadauki kyakkyawa mai gari. Barka da wannan lokaci. Sarkin fada ya ji ya sanar da ni kana nema na. Daga na ce ya ce ga nan zuwa. Shine ya hau zagi na har yana faɗar maganan banza a kanka. Shine na fusata har na mare sa, amma a yi min afuwa." Tunda ta fara magana mai gari ya saki baki da katin hancinsa yana kallonta yadda take magana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Tunda yake ba a taɓa yabansa haka ba sai ita. Har wani shafa fuska yake yi saboda ta kira sa kyakkyawa. Sarkin fada ya ce, "Wallahi sharri ne take yi min, babu abin da na ce mata. Ita ce ta zage ni kuma ta zage. Dakata. Sarkin fada bana son iskanci. Ashe kai mahaukaci ne ban sani ba. Dama ana gaya min kana zagi na a gari ban yadda ba. Sai yanzu da wannan mai zubin matan aljanna ta sanar da ni yau zaka ci ubanka." Naiha kuwa wani murmushi ta kana ta ce, "Ai yallaɓai babu wanda bai zagin ka cikin su." Mai gari ya ce, "Rabu da su kawai duk sai na yi maganin su." Naiha ta ce, "Yauwa haka ya kamata. Ni a bani dama na hukunta su a bisa zagin kyakkyawan mai gari kamar kai." Washe baki yayi kana ya ce, "Sarkin bulala zo ka kwanta. Gimbiya ta yi ma bulala 50 kai da sarkin fada." Liman ya ce, "Ya haka kuma ranka ya daɗe. Ita fa ta yi laifi, amma tana yi ma daɗin baki za ka mayar da laifi kansu." Mai gari ya ce, "Ka ga liman ba ruwanka. Ko kai gimbiya ta ce kana zagi na, wallahi kwantar da kai zan sa a yi ka sha duka." Liman ya ce, "Allah ya huci zuciyarka." Mai gari kuwa ya saka aka kwantar da sarkin fada. Neha ta ware iya ƙarfinta tana suburbuɗa mai dorina. Sai ihu yake yana kuka. Har aka zo kan sarkin bulala ya sha tashi suburbuɗa. Haka Neha ta ci karanta babu babbaka. Mai gari ya saka aka kwaso mata mangwaro ta koma cikin gida cikin fadawansa. Wani Audu ya ce, "Ranka ya daɗe. Anya wannan yarinya ba son ka take yi ba?
Kaga wani kallon lobi ake cewa ko me da take yi ma? Washe baki mai gari yayi kana ya ce, "Wai da gaske ke yi Aude? Na zata ko idanuna ne kawai ke yi min wannan gane-gane." Aude ya ce, "Da gaske ne, ba idanunka ba ne. Tabbas za mu sha shagalin bikinka kai da Naiha." Mai gari ya ce, "Naiha take, ko ka ce Gimbiya Naiha." Haka dai mai gari da Aude suke ta haukar su. Naiha kuwa bayan sun koma gida Ado ya zo neman ta. Ta fito ƙofar gida ta ce, "To rago, me ya kawo ka gidanmu? Ni wallahi Ado na gama da kai. Dama ashe ƙarya kake gaya mu. Komai za ka iya yi a kaina. Wallahi Iliya ya fi ka sona. Saboda shi har rijiya ya faɗa saboda soyayya ta. Amma kai da yake sakare ne akan bulala 50 ka ce ni na saka ka ko?" Ado ya ce, "Haba sahibata, wallahi ina masifar sanki." "Oke na ji, fara tsallen kwaɗo tun daga nan har zuwa waccan bishiyar." Ado ya ce, "Haba ne ya zaki min haka?" "Oke tashi wuce ba ni wuri. Idan na ƙara ganin ka ƙofar gidanmu sai na yi ma abin da ba za ka taɓa mantawa da ni ba." Ta shige cikin gida. Yana ta ƙwala mata kira. Washe gari tun da safe mai gari ya aiko wa Neha kuɗi. Umma ta ce ba za a karɓa ba. Neha ta ce ba ta san wannan zance ba. Ai ba roƙonsa ta yi ba, don haka ba za a mayar ba. Ƙarfe 8 na safe ta shirya cikin kayan makaranta ta ce, "Umma, ni zan tafi. Yau za mu kammala jarabawa kammala karatu. Sai na dawo." Umma ta ce, "Allah ya tsare ya bada sa'a. Sai kin dawo." Amin ta ce ta fita. Umma ta ce, "Allah ya sa ki ci moriyar wannan karatu Neha." Ɓangaren Neha kuwa gidan su Kande ta wuce. Ko da ta je ita ma ta shirya suka fito. Suna tafe suna hira. Kande ta ce, "Neha, jiya Ado ya kawo min ƙararki. Wai ba kya son sa, ya same ki har gida. Kin saka shi tsallen kwaɗo. Kana kika ci masa mutunci." Neha ta ce, "Shi Adon ya ce haka lalle?" Kande ta ce, "Ko ba haka ba ne?" Neha ta ce, "Duk abin da ya faɗa na aikata." Daga nan bata sake magana ba. Sai Kande ke ta surutunta. Daga in sai in. Shi kaɗai Neha ke faɗi. Saboda akwai maskilanci na bugawa a jarida. Idan abin ya motsa sai ta wuni bata yi magana ba. Haka Umma ke fama da ita har ta saba. Tun masu saurare za mu.